Wasu 'yan wasan kwaikwayo sun yi wani abu yana da kyau. Allah saka musu alkhairi, da irin wannan suke yi da sun tarbiyantar da mutane. Wani ne yana zaune da matarsa, sai ya ce da ita, ai ya kamata ki gayyato hajiya mahaifiyarki ta zo ta ɗan yi hutu a nan, ta huta sati 2 har wata ɗaya ma, kai ta asibiti a duba lafiyarta, ta ɗan ci abinci mai kyau, ta ɗan huta. Mahaifiyarki mahaifiyata ce. Na gode dalin, ina murna, na ji daɗi, Allah ya albarka. Tuntunin ta kira uwar ta ce a kawo ta. Wataƙila ko a Abuja suke, ko a Kaduna suke, ko a Lagos suke, ko a wata ƙasa suke. An ce ta kira mahaifiyarta ta zo a yi mata goma ta arziki. Aka zo aka yi mata goma ta arziki, za ta tafi, aka yi mata zigege, aka yi mata taimako. Tsohuwa dai da godiya da murna, cewa take baba ɗana, mijin yarta ne, ya zama baba, ya zama ɗanta, saboda an kula da ita. Ana cikin wannan yanayi malama, bayan ɗan lokaci can suna zaune suna hira, sai ce mine, mine ma'ana tawa shine mine, saboda tsabar soyayya. Ai ina ganin ya kamata in kira hajiya ita ma ta zo, mahaifiyata ta zo ta ɗan zauna da mu, saboda ba na samu in je hutu in gaishe ta. Ina so ta zo mu mata abin arziki, mu kimanta ta kamar yadda mamanki ta zo. Sai ta ce me kace? Ban ji abin da kace ba. Ya ce mahaifiyata ce na ce za ta zo. Ni wallahi ba irin zuwansu ba, ka san yadda suke, sai a zo a samu matsala, a zo ta sa maka ido, ni a zo a takura mun, ni wallahi ni kawai dai kawai ka samu lokaci kawai ka je ka kai hutu wajen ta, kai mata abin da ka yi mata. Ya ce yanzu yanzu baiwa Allah, jiya jiya na kira taki tsohuwar na mata abin arziki a gidan nan, na bar uwata ban kira ta ba, yanzu na ce zan kira ta uwar, kin ce baki ba. Ta ce wallahi ba a gidan nan ba, ba za a yi ba. Ƙwarai kuwa, kuna zazzare min ido, ba haka kuke ba? A'a. Yanzu dan Allah akwai adalci a nan? Ba adalci. Da aka
Assalamu alaikum. Umma. Kuna lafiya? Alhamdulillah. A muna gida. Gani ga ta ma muna zaune a gida. Eh, ai tunda ana hutu. To alhamdulillah. Kyakkyawan labari. A to bari in gaya mata mu shirya komai. Insha Allah. To Allah ya saka da alheri. Alhamdulillah. To ki albashirin ki fa.
Wai su waye ne?
Umma ce ta kira ni. Ta ce da mamaki suka so ma su bamu. To kuma amma yanzu sai suka ga dai ya kamata su sanar saboda ba san me za a yi tanadi ba. Yanzu haka suna tasha za su yi tikiti za su zo gidan nan. Kuma kin san menene? Idan suka zo sati guda za su yi.
A ina?
A nan gidan.
To.
Saboda a samu dai an ma ji daɗi dai. Ana wannan abin nan hutun nan su ga su ma an zauna an daɗe da su a gida. Da haka yanzu sai a shirya dukkanin abin da ya kamata a tare su. Mu fara shiryo komai da ke kuma mu tafi mu je mu taro su tun daga tasha.
Ni fa ka sani fa gaskiya. Gaskiya ni ka san wancan zuwan da suka zo fa sai da na kwanta rashin lafiya saboda aiki. Shikenan ba ni da yancin kai. Tsaya kaman wata soja tsikama tun safe.
Huwaila, yanzu me kike nufi aiki nan? Kin ce mun gasa a tasha za su taho kuma ki riƙa magana in sun zo za ki sha wahala.
Gaskiya ma ka gaya musu kar su zo. Don gaskiya ba zan iya ba. Sai in zauna in ta fama da aiki tun safe ba hutu. Gaya musu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Umma na ce layi ya zo kanku ne? To da Allah ku yi haƙuri ba sai kun sai tikitin ba. Saboda mun ɗan yi magana da ita ina jin ko akwai uzuri na larura irin tana ta nuna dai ba ta da buƙatar ku zo a irin wannan lokacin. Eh, a bari kawai in ya so in Allah ya raya mu zuwa wani lokacin. To shikenan.
Eh, saboda kar a zo kuma ya zamto ba a ji daɗin zuwan ba, ba a samu abin da ake nema ba. Eh, in akwai buƙatar haka insha Allah, to in ya so shikenan ina taɓo kun Allah yarda. Eh, to shikenan, a yi haƙuri fa. Tunda ita za ta sauƙi mutanen kuma ta ji ba za ta iya ba, to ina ganin ba komai, ba komai. Gaskiya ne mamaki.
Me faru?
Haba. Ba daɗi. Yanayinsu ya nuna gaskiya ba su ji daɗi ba.
Ban gane me kake son ka faɗa ba. Dan na faɗa yadda ban ina da matsala.
Bai kamata ba dai, iyaye ai iyaye ne, ko ba haka ba?
To ni da gidan mijina ba zan huta ba?
To amma wa ya ƙi ga iyayensa?
Iyayena ko iyayenka?
Ummar ki ce fa, mahaifiyarki ta ce za su zo su miki sati ɗaya tunda daɗiya suke ba a gamu ba. Kuma kika ce ke kin gaji.
Ya kashe ni. Wayyo Allah na. Ya za ka kai min haka? Eh? Ya za sai ka ce ummata. Kuma ka ce su koma?
To ummar ki ba umma ta bace?
A to ni sai ka bambanta min da bambanci ya. Na shiga uku, ka kira min ita ka ce za ku.
A to.
Na shiga uku. Kai musu waya ka ce su dawo.
Ai ko sai dai ki haƙura sai baɗi. Ja'ira, wato ummar ki tafi umma ta ko? To ba ki ganta ba.
Ani ka cuce ni, na shiga. Umma fa, umma ta fa.
Wato rashin mutuncin kin da dama naki akan iyayena ne. Wato iyayena yake nufin sun tuburbuɗa ki ko?
Sai ka bayar, sai kai min bayani.
Sun hafa miki gandareren da ina nemo Allah ka miki kina ci kina ƙoshi, za su zo, wato kar su zo. To uwarki ce bata ba, ja'ira.
Ni da wallahi a'a. Umma ta zaka ce mun umma ta, ya sai ka bambanta umman ka daban, umma ta daban. Kawai sai ka
Za ki ga umma, yanzu ma zan buga musu zazzafan text message in ga musu in ce har abada ka su karawa sai idan kin zo.
A akan me? Umma ta ce fa.
Ko ummar wace ce?
A umma.
Da kin zaci ta uwar ce, to uwarki ce bata ba, ja'ira.
A wallahi ni.
Salamu alaikum.